Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan mai tambaya na cewa, assalamu alaikum malam. Ana gwaji in za a yi aure, idan an samu mijin da matan suna da AS genotype nasu, ana ba za a yi aure ba. Amma yanzu akwai wasu wa'inda ko da hakan ya faru ana yin aure. Idan aka samu ciki bayan aure, lokacin da cikin ya kai sati 10 za a je a gwada, ana ganewa idan yaron sikila ne sai a zubar da ciki. To tambaya nan, shin wannan malami ya halatta a yi haka?
Idan ya kai me?
Idan cikin ya kai sati 10 za a gwada, za a gane idan yaron sikila ne, wato yana da SS, sai a zubar da ciki.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan baya halatta, bai halatta a da cikin da ya kai sati 10 ba. Ya zama kwana 70 kenan. Ya shiga 40 na biyu yana ainihin jini. Abin da ya zama wajibi, tunda an gano wannan abu cewa yana da, ana iya ganewa. Idan an gane cewa AS ne gaba ɗayansu suna iya haifan mai sikila, to ko dai su haƙura da auren, ko kuma in sun yi auren su haƙura da abin da suka samu. Domin ba ana nufin cewa wai ɗa mai sikila bai zai rayu ba ne, zai rayu. Saboda haka akwai magunguna da ake masa, akwai allurai da sauransu, amma ba za a dinga zuwa ana zub da ciki da sababin wai ana zaton mai sikila ba ne. Kuma akwai wasu magungunan da in an samu cikin, kamar yadda na yi hira da wasu masu magani, wanda ita uwar za ta dinga sha, akwai wanda ake sha kafin ciki da miji da matan duka, akwai kuma wanda in an samu cikin ita uwar za ta ci gaba da sha, matar kenan za ta ci gaba da sha har zuwa wasu watanni, wanda in an yi haka ko da AS ɗin ne zai tashi daga AS ɗin ya koma abin nan, ko da SS ne, ma'ana ko da sikilan ne, to zai tashi daga sikila ɗin ya koma ba sikila ba. An samu wannan maganin daidai ne, amma a ce wai a yi auren duk lokacin da ciki ya kai wata 9 a zo a zubar da shi, wata abin nan kai sati 10 a sake wani haka, wannan bijirewa ni'ima ce ta Ubangiji subhanahu wataala, baya halatta. Kuma duk wani abubuwa na gwaje-gwaje abubuwa ne na ba su da tabba mai tabbas ne 100%. Wani lokacin ana iya gwada amma ya zama ba haka ba ne, an sake gwada kuma a ga wani abun daban. So mutum bai zai yi wannan ba, in bai zai iya haƙuri ba kar ya yi auren kawai. Su je ita ta samu mai AA, idan shi ma je samu mai AA ya aura, shikenan magana ta ƙare. Amma bara mai da ciki wani abun wasa ba, duk ba wani lokaci a je a zubar ba, wani lokaci a je a zubar. Na'am.
Wannan yana cewa, assalamu alaikum malam. Mutum ya samu sallan a sallan azahar samu raka'an farko ko sallan isha, ya zai iya cika ta sallansa ko ya rama? Hanyar
In ka samu raka'an farko sallan isha, raka'an farko ko ƙarshe yake so ya ce dai, kamar ya samu raka'an farko?
Ya samu raka'an farko. Ya samu
In ya samu raka'an farko shi kenan ya ci gaba da sallarsa da liman har a sallame, bai zai ware ya ci gaba da sallarsa da liman. Shi kenan a tafi tambaya ta gaba. Ai to ai ya tambayarsa kenan, ya ce mutum ya samu raka'an farko tare da liman isha ya zai yi ko azahar, yadda zai shi ne ta bin liman har a je ƙarshen sallah, kuma sallarsa ta yi bai da wani matsala, don ya halatta ka bi liman a sallah. So wataƙila ya so ya ce raka'an ƙarshe ne ko? To don raka'an ƙarshe samu tare da liman sallan azahar ko isha, raka'an da zai kawo ta biyunsa zai kawo ta da fatiha da sura. Idan azahar ne kaga a sirrance, in isha ne kuma a bayyane, wannan babu saɓani akan wannan. Ya kawo ta da fatiyanta da suranta, ya zama ya samu yana da raka'a biyu yanzu. To in ya tashi zai cika raka'a biyun ne. Shine wasu malamai suka ce raka'a ta ukun sa din ita ma fatiha da sura. In azhar ne a sirrance, in isha ne a bayyane, sai ya zo ta huɗu ne nan ne zai yi ta fatiha kawai. Saboda ma fatakum faqabu, abin da ya kuɓuce muku kurama. Kaga ka rama masu fatiha da sura biyu wanda da baka yi su ba, ka cika ta kuma mai fatiha.
Wasu malamai suka ce a biyun ƙarshen duka Fatiha kawai za ka musu, saboda hadisi wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya kubuce muku ku cika. Saboda haka sai kai Fatiha kawai guda biyu. Ba za ka ce a to ai biyu masu sura ne, abin nan biyu masu sura ne ban samu ba, to yanzu in na yi ɗaya mai sura guda biyun kwane su Fatiha zama ɗaya na rama. Sai ce haka ne, hadisin zahirin sa ya nuna ba matsala ba ne, shikenan sai kai Fatiha kawai. Wanda kuma ya fahimci Fatiha da sura zai yi a ta uku ma sai ya je yayi. Duk wanda kai babu matsala. Matsala ce da aka yi saɓani sosai, amma inda Allah ya taimake mu dai koyaya in Fatiha da suran kai duka biyu a bayyane, in ɗaya ne kai duk sallan ka tayi. In ya kamata a ƙara sura ne sai baka ƙara ba, dama ƙara sura sunna ne ba wajibi ba ne. In kuma bai kamata ba inda za a ƙara ba ne ka ƙara, dama ya halatta a ƙara suran da gangan. Manzo sama ya ƙara sura da gangan a rakoyin ƙarshe na azhar. Ka baka da matsala kenan duk yadda kai. Amma dai an fi rinjayar da kai Fatihan kawai na ƙarshe din ba tare da ka ƙara suran ba, saboda hadisin fa'atin muku cika yana nuna Fatiha kawai za a yi. Faqabu kuma yana iya ɗaukan ma'anan cikawan shi ma. Faqadahunna sab'a samawat sun fassara shi fa'atammahunna sab'a samawat, ya cika su sammai guda bakwai. Na'am.
Sai tambayarsa ta biyu, ita ma dai ga ta nan inda take.
Ya ka karanta ta yadda take.
Wayannan sahabbai kan ‘yan gida ɗaya ne: Jafar bin Abi Talib, Umar bin Abi Talib, Hamza, Abdullahi da Abbas.
To, Jafar ɗan Abu Talib ne, sai kuma Umar, ban san Umar ɗin nan ba, ban san shi ba.
Umar.
Amma wannan mene ɗaya ne? Hamza. Hamza baffan manzo Allah ne sallama. Shi kuma ɗan Abdul Muttalib ne, wato ɗan uwan Abu Talib ne, ba ɗan Abu Talib ba ne. Sai waye?
Sai Abdullahi.
To ne Abdullahi. In Abdullahi bin Abbas ya ce shi kuma ɗan baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi Abdullahi ɗan Abbas. Ma wancan wanda ka faɗa ba, sai wa?
Sai Abbas ne.
Abbas kuma baffa ne, kaga ɗan uwan Abu Talib ne, baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, idan mutum bahago ne ya halatta ya rubutu da hannunsa na hagu? Ba zai iya ba, ya zai ya halatta ya rubutu da hannun hagu ko kuma ya dai zai?
Wato wannan Umar ɗin, in yana nufin Umar bin Khattab, kaga Umar ɗan Khattab ne. Da abin da yasa nace ban san shi ba saboda ya ɗauko dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma yana nufin Umar cikin sahabbai kawai, sai ce to Umar ba ɗan Abu Talib ba ne, Umar ɗan Khattab ne. Saboda haka baya cikin ƴaƴan Abu Talib. Sai dina Ali shine ɗan Abu Talib. Sai me kace?
Mai bahago ne yake tambaya.
Shi bahago ne, yana rubutu da hagu.
Ba ya halatta ya rubutu da hagu?
Ah, ya halatta wani in bai zai iya yi da dama ba. Ya halatta. Duk abu mai muhimmanci da dama ake yin sa, amma kai sai zama ba za ka iya yi ba sai da hagu, shikenan sai kai da hagun ɗinka. Ba za a ce ka yi laifi ba. Na'am.
Na'am, sai wannan gaskiya rubutunsa bai fita sosai ba, sai ya yi tambaya da baki. Masu tambayoyin baki zan fara da nawa.
To. Ba kai son kai ba ko?
Malam, sallan la'asar ne. To liman sai ya manta. Raka na uku sai zauna kuma ba masa ba tunatar da shi ba. Har yi sallama. Dai sallama ma mu sun riga sun tashi kafin a gaya masa cewa raka uku yayi. To idan an gaya masa zai tashi ya kawo raka na ƙarshen. To ya mamun za su yi wanda sun dama su riga sun tashi?
Sun fita daga masallaci?
A'a, sun tashi za su cika sallar su dama, ba mamu ba, abun nan
Masbuƙai kake son ka ce.
Masbuƙai na.
Saboda haka a raka'a ta uku sai sallame. Yana sallamewa, duk wanda bai samu sallah cikakkiya ba zai tashi ya ci gaba da sallansa. Sai aka faɗakar da shi sai ya tashi. Kaga zai tashi da waɗanda suke zaton sallan su ta cika. To su wanda suka fara cika ta sallan su ya za su yi? Su ma za su bi liman. Shikenan sun dai riga liman tashi ne saboda lalura. Saboda haka za su bi liman. Sai liman ya ƙarisa sallan da su sannan su tashi su cika ta abin da aka wuce musu. Ba za su ci gaba da sallan su su kaɗai ba. Na'am. Sai waye? Alaikum assalam. A za a fitar mana, ai ban ce a ci gudan ba ai. Wai na ce guda ya faɗa a cikin abinci za a danna shi, ne sai na ce a ci gaba da cin abincin, ban ce za a cire ba.
Za a cire ma ai, ko ban faɗa ba. Tunda ban ce a ci ƙudan ba. Za a cire shi. Na'am.
Yana da mata.
To.
Sai yana tunanin cewa idan har ɗayan tana al'ada, suna al'ada, wanda take al'ada zai ƙaurace mata sai ya koma can. Sai wannan in ta gama al'ada, sai sake dawowa. Wancan ma ita ma idan tana yi zai dawo nan. Wannan yin hakan ya yi daidai?
Mutum ne yake da mata biyu, wai sai yana yanda yake yin wannan na al'ada sai ƙaurace mata ya koma can, waccan mata al'ada ya koma wajen ɗin. Ya halatta? Baya halatta sai da yardan su. Idan su suka ce sun yarda da haka, shikenan. Ai shi kwanciya da mace ba wai saduwa ne kawai kwanciya da mace ba. Maza su ana kwanciya da matansa kuma suna al'ada. Ya kwanta da Aisha tana al'ada. Al'adan ta zo mata wata ran suna kwance ta zabura, ya ce watakila al'adan ki ne ya zo miki, ta ce eh. Ya ce to ki je ki ɗaura zanin ki, ki dawo ki kwanta inda kike. Sannan an tambayi maza su ma cewa me ya kamata mutum ya da iyalinsa in tana al'ada, tunda an haramta saduwa. Ya ce murha falta'tazir wa sha'nuka bi a'la. Ka umurce ta ta ɗaura zani ka ji daɗi da samanta. Saboda haka kenan ba akwai kuma ɗebe kewa, kana ɗakin ta kuna tattauna ko tana wurin ka ta samu dama da za ta yi hira da kai da sauransu. So amma kuskure ne a ce wai idan matarka tana al'ada sai ka ƙaura ka koma can, wannan ma. Amma in su ne suka ce mun yarda da haka, kuka yi wannan da yardan su, ba umarni ba, ba kama karya ka musu ba, wannan shikenan, haƙƙin su ne. In sun yarda da haka shikenan. Ko kuma wani lokacin kai kana da buƙata, wannan tana al'ada, ka nemi izinin ta ka tafi can, ya halatta. Wannan ma haka, ka nemi izinin ta ka tafi da izinin ta, in kai bukatan ka kuma ka dawo wajen ta. In ko ta ce bata yarda ba sai ka biya ta, ba laifi, ko ɗan 50,000 ka bata, ka ɗan jajari, ya halatta a sayar. Za ka yi ta ce to ka bani dubu kaza, sai ka tafi can ka je ka kwana. Wannan ya halatta, amma haƙƙinta ne, ba za ka mata kama karya ba. Na'am. Alaikum assalam.
Karatu na jiya wanda aka yi na maraice da kuma safiya. Inda ake cewa rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibar. To fassara su'il kibar nan kam, kamar yadda ka fassara cewa mutum ya zama tsufa har ya zama bai iya komai ba. To yana nufin iya shi ne ko kuma yana ɗaukar ma'anar mutum ya tsufa da sabon Allah?
To, in ka fassara shi hakan ba laifi ai. Amma abin da ake nufi da su'ul kibar shine alharam. Wato ka tsufa, tsufan da kwakwalwanka ta samu matsala, memorin ka ya expire. Baka san inda kake ba, baka da lissafi, kai dai kawai so dan kana raye kawai, ba za ka amfani kowa ba. To wannan shi ake nufi. Amma cewa wai ka tsufa, su'ul kibar ka fassara shi da mutum ya tsufa a lalace kake ka ne ko mene? Sabon Allah. To ai wannan ai ko ma ba tsoho ba. Shi ma matashi yana neman tsari daga ya saba wa Allah yana matashi ko yana gurzo ko wannan bai da alaka da tsufa. Yawa, bai da alaka da tsufa. Domin ai yaro yana mutuwa. Gurzo yana mutuwa tsaka tsaki. Tsoho ma yana mutuwa. Saboda haka kan nan kam ai ka nemi tsari daga munanan ayyuka kawai shikenan. Amma ba shi ake nufi a nan ba. Su'ul kibar ana nufin mummunan tsufa, tsufa mara kyau, wanda za ka zama baka da wani amfani. Ka koma baya, memorin ka ya dawo kamar na yaro, kwakwalwanka baka da wani lissafi ko wani abu. Kai kan dai kawai sai dai a yi ta maka hidima, baka da wani amfani. To irin wannan ne maza su ake neman tsari daga gare shi. Shi yasa shi yana shekara 63 ma ya rasu. Kaga bai irin wannan tsohon ba. Na'am. Amma kamar yadda muka faɗa, zai iya kai shekara 100 kuma baka da mummunan tsufan, da hayyacinka da komai. Ya zo ya yi ma baka iya tafiya sai an ɗaga ka, amma kuma ana zuwa a yi shawara da kai. Kana iya gane an yi kaza, ka yi faɗa a gyara kaza, komai sai da izininka. Kana iya mitin ma da ma'aikatan kamfaninka kuma shekaranka 100. Su yi kaza ka ce wannan ba daidai ba ne, kaza za ku yi kaza, to bari in kira wane dai, bari in kira kaza. Ka zo ka duba ka ga wannan abu bai yi ba, a gyara, duk ana iya samu. To kaga wannan ba a samu mummunan tsufa ba kenan. Sai waye? Kun salam.
Idan mutum ya bar Fatiha da sura da tsayuwa da wuri, zai yi sujjada. To idan ya zo batun fa'atimmun nan, ya ce zai ba.
Ba shi an ce me?
In mutum in an ce fa'atimmu.
Oh, to wannan ka shigar da wani abu cikin wani abu ai. An ce mutum ya bar Fatiha sura da tsayuwanta zai sujjada me? Qabli. To sai kuma gashi an ce wai fa'atimmu, ku cika.
To kana nufin zai zama hujja ne ba sai ka yi sujadan ƙabli ba? Ai wancan rafkanuwa ka yi. Yawa, muna da sujudu sahwi, sujadan rafkanuwa, amma ba mu da sujudul amdi, ba sujadan ganganci. Saboda haka in ka bar sura da gangan babu sujada, kai tafiyan ka kawai, kai asaran wannan ladan na sura. In ka bar sura a bisa rafkanuwa kuma, to kai sujadan ba'adi don ya cike maka gurbin ladan karanta sura. Ai gata aka maka ai, da aka ce kai kabli ko ba, don ka samu lada ne. Da aka ce inda gangan ne ba kabli kuma, shikenan ladan ya wuce ka, ba yadda za a yi ka taro shi. Ka fahimci bayanin ta? Sai waye? Kuma salam. Eh. Idan mutum ya sakin hul'i, shine sakin fansa, matarka ta baka wani abu ku rabu, in bata gama idda ba za ka iya dawo da ita? Ba za ka iya ba. Don za ka iya, mai amfanin hul'in kenan? Ta baka 500,000, ka rabu da ita, ko 100,000, shikenan kan ta gama idda ko ka ce ka dawo da ita. Yanzu ma in za ku rabu kenan sai ta sake baka wani 100,000. Ka ga buɗe wani hanyar kasuwanci. Ba za ka shika na kul'i shika ne ba'ini, amma bainuna sugura, ba za ka ce ka mai da matarka ba. Amma inda yardanta ya halatta ku sake sabon aure da yardanta da yardan iyayenta da sadaki sabo, a sake sabon aure. Shi ba kamar saki uku ba ne, ba sai ta auro wani ba. Amma in bata yarda ba shikenan, ko bata gama idda ba, ba za ka ce na dawo da ke ba. Amma inda yardanta ne, ko in bata gama idda ba, tunda dama matarka ne, sai ku sake dawowa. Wannan ba sai ta yi iddan ma. Sai waye? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.